Hadisi na 316. Wa haddathani an Malik an Zaid bin Aslam an Ata bin Yasar anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala: Allahumma la taj'al qabri wathanan yu'bad. Wa anna Ata bin Yasar cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, ya Ubangiji, la taj'al qabri, kaka sa kabari na wathanan, wato gunki, yu'bad, ana bauta mishi. Manzo Allah ke roƙon Allah kada ya mai da kabarin shi ya zama gunki ana bauta mishi. Me ya ce? Ishtadda ghadabullahi ala qaumin ittakhadhu qubur anbiya'ihim masajid. Fushin Allah ya tsananta akan mutanen da suka riƙe kaburrukan ba annabawansu wurin sallah, wurin sujada, wurin sallah. Kun ga ya nuna kenan ba a yi makabari sallah, ba a tabarruki da sallah. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya roki Allah ya tsare kabarin shi kada ya zama gunkin da ake bautawa, wato ana sallah a masalla a kabarin shi. Kuma Allah ya ansa wannan kira. Allah ya ansa wannan kira. A yanzu abin da ya hana a je kabarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ana shafan shi, ana tabarruki da shi, ana roƙon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ya fitar da Muhammad bin Abdul Wahhab a ƙasar Makka kamar yadda fitar muna da Shehu Usman Dan Fodiyo. Ya zo da kitabut tauhid, ya bayyana tauhidi, aka bi duka inda ake ƙibab, inda ake hasumiyar da ake bauta wa sahabbai a cikin garin Makka ko Madina ko ina ma, suka bi suka rusa su, suka bar kabarin daidai yadda yake manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a yi. Kuma har yau in ka je baka da wani abu da zaka yi wa manzo sai yadda sunna ta ce, assalamu alayka ayyuhan nabi wa assalamu alayka ya Ababakar wa Umar. Ba bauta mishi, ba roƙon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cikin kabari. Kun ga Allah ya ansa wannan addu'a, kuma ya nuna kenan tabarruki da kabari bauta mishi ne. To in har kabarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai halatta a je a yi tabarruki da shi, kabarin wa za a yi tabarruki da shi? Babu. Shi yasa ɗan shi'a gaba ɗaya kaka suka ɓace suka lalace, domin babu ɗan shi'an da bai tabarruki a Karbala da kabarin Ali, Hussein. Shi kabarin shi ma an ce akwai wani a Hussein a Mis, akwai wani suna cewa a Dimash, akwai kuma wani a Karbala. Najaf, kabarin Ali bin Abi Talib suna tabarruki da shi. Taruwan da suke hayafi zuwan hajjinsu suna dafe da kabarin. Shi yasa Ahlul Bait na ɓangaren Ali bin Abi Talib da Hussein, domin Ahlul Bait suna da me? Suna da yawa. Yanzu muka ƙara maganan Umama bin Zainab, suna da yawa Ahlul Bait wanda su haɗa jini da manzon Allah, suna da yawa. Amma ɓangaren Ali bin Abi Talib da Hussein, amma shi Al-Hassan da ya miƙa mulki zuwa Muawiya, ya aka raba menene, in mutum ya yarda ɗan ƙwallon mangoro, me kuke cewa? Ya huta da kuda. Da ya yarda ƙwallon mangoro ya huta da kuda, ya koma Madina, bawan Allah, har ya rasu aka kai shi baƙi aka burne. Akwai wanda zai je kabarin Al-Hassan yana bautawa? Babu. Saboda haka ya tsira da tambaya ranar tashin kiyama. Wanda ya bauta maka a kabarinka ya tabarruki, zai zama maka maki ranar tashin kiyama. Istabarra allazina tubi'u min allazina taba'u wa ra'aw al'azab wa taqatta'at bihim al-asbab. Zai ce ba ruwana da ku. Duk wanda ya bauta ma wani ko ya tabarruki da wani kabari, wannan bai da maki kaman shi, domin Allah sai ya tsayar da shi, ce kai ne ka ce a mai da kabarinka wasanan yu'bad. Duk cikin sahabban manzon Allah kakaf ba wanda ake bauta musu kamar Ali bin Abi Talib sai Hussein. Sauran zuriya ce, irin Sayyida Zainab da sauransu zuriya ce, amma sahabbai wanda suka ga annabi su biyu tak ake bautawa a yanzu haka. A yanzu haka ana dafe da kabarinsu, masu dafen nan da kabarinsu kuma su ba su da makiya kamar su, kamar yadda Isa ɗan Maryam bai da makiya a duniyan nan kamar wanda suka ce shi ɗan Allah ne. A anta qulta lin nasi ittakhizuni wa ummi ilahaini min dunillah. Saboda haka ba su da makiya kamar su. Annabi ya hana kabarin shi ya zama wurin bauta, masjid, wurin sallah. Wani kuma zai iya cewa to ai yanzu mun je masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mun ga kabarin na cikin masallaci, ko ba haka ba? A'a, bai san tarihi ba ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana da hujurat. Hujurat wato kowace mace tana da nata ɗaki, amma shi kan shi bai da wani ɗaki a duniyan nan, bai da turaka sai ɗakin matan shi, in mai kwana take kwana wurinta haka. To kuma ɗakunan su yana gefen masallaci. Kun san masallacin shi da ya zo rufin kwanon ma ganye ne na dabino kuma yashi ne. Har shi yasa wannan hadisin Lailatul Qadr ya ce yayi mafalkin yayi sallan asuba cikin abin nan ruwa ko, domin ana ruwa kamar yadda masallacin mu yake diga haka yake diga na manzo Allah. Amma ba wai shine ma'anan wani su ce wai shine sunna ba a bar shi ta diga.
Yawa, za a gyara.
To.
To lokacin Umar radiyallahu anhu da ya ga mutane sun yi yawa, shi ya fara sunna a ƙara faɗaɗa masallaci. Wurin faɗaɗa masallacin nan da Umar yake so ya yi, sai ga wata katanga na gidan Al-Abbas bin Abi Talib bin Abdul Muttalib, kai amin shi, ƙanin mahaifin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To wannan katangan nan kuma akwai mizab, abinda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam lokacin da ke gina wannan, shi da hannun shi ya saka mishi wannan indararo na ruwa. Aka zo za a fasa, ana so a gyara masallaci ya shiga. Al-Abbas ya ce sam, waye zai taba min gini na, abinda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da hannun shi ya dora wannan, kuma wani zai rusa? A'a, ba zan yadda ba. Saboda haka Umar khalifa, Al-Abbas suka je gaban alkali a yi hukunci, a yi hukunci. To Al-Abbas daga ƙarshe dai da ya ji yadda aka yi da kissan Bani Isra'il da za a gina Baitul Maqdis, sai da aka biya su kuɗi masu yawa. Alƙali ya ce in kana so a baka kuɗi ka faɗi nawa za a baka. Sai ya ce a'a, ya bayar fi sabilillahi. Kayan shi masallaci da khalifa bai da iko ya taɓa sai ya yarda. Musulunci kenan. To lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya rasu a cikin kan cinyan Aisha radiyallahu anha,
Amin.
sahabbai ma suka rasa yaya za a yi, za a mai da shi garin shi da aka haife shi Makka ne, ko za a bai shi Baitul Maqdis inda annabawa suke, ko ina za su kai shi? Suka rasa inda za su birne shi, domin babu wata sunna. Sai da sahabi, wani sahabi ya ce ya ji Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce annabawa inda suka mutu na ake birne su. Saboda haka a wurin nan da ya rasu, wurin aka yi rame aka birne manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Lokacin yana ɗakin wa? Yana ɗakin Aisha, ɗakin ta ne. To wurin kuma zai ɗauki kabarin mutum hudu, iyakan ɗakin kenan. Ka je makabarta ka gani mutum hudu, ka ja layi, iyakan abun da ɗakin zai iya ɗauka. Saboda haka da mahaifinta Abubakar ɗin nan da take cewa ka a sa shi sallah, da ya rasu sai ta ce a binne shi a ɗakinta na mallakanta ne ba, a binne shi kusa da sahibin shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma da Umar radiyallahu anhu ajali ya zo mishi, domin an cika mai kashi, ya samu wajen kwana 3 ya san cewa mutuwa ta zo. Sai ce a ji a tambayi Aisha, a nemi izininta, in na mutu a sa ni kusa da abokaina biyu, Abubakar da manzon Allah. Ya nemi a nemi izininta, ta ce ta ba da izini. Sai wanda ta gaya wa izini ya ce a'a, ran da kuka ɗauki gawata ku sake neman izini, watakila tana ganin matsayina khalifa ne ta bada, baya so ya cuce ta a wani abu. Da aka ɗauki gawar shi ko sai da aka tambaye ta, sai ta ce eh, a sa shi. So uku saura wurin mutum nawa? Ɗaya tak. Da ta yi niyan ita ne ta mutu a sa ta wurin. Alhassan da ya rasu, mabiyan shi sun so Bani Hashim a sa shi wurin ɗakin Aisha ɗin. Ta ce a ita ta bar shi ne domin kanta. To amma ita ma da ajali ya zo mata sai ta ce a'a, a ɗauke ta a kai ta inda sauran matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a burne su. In wani ku yana da wata farasa zai gane wannan da sauri, domin Umar ya dace a sa kabarinta kusa da na Umar, don me? Ba uba ba, ba miji ba, ba wai haram ba ne, amma dai ka duba. Ta ce a ɗauke ni a kai ni wurin sauran matan. Saboda haka shi yasa kabarin ɗakin ta ya zama kabarin manzon Allah da kabarin Abubakar ubanta da kuma Umar su suka zama. Shin wannan mutanen Allah ya da su ko bai da su ba? Wallahi wanda ya zage su shi ya taɓe. 'Yan Shi'a sun taɓe. Wanda suke haukan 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 bin shi, da ce zai ba da komai na rayuwar shi a sa shi a birnin shi a ɗakin nan, wallahi zai bayar. Ko menene? A to kai ranar tashin kiyama lokacin da za a busa ƙaho kaga ka tashi ga manzon Allah gefen ka, ga Abubakar, ga Umar, to ai kai ka tsira. Akwai abu kamar haka? To me dan Shi'a? Shedan ya zo ya cusa muku ƙarerake, ya cusa muku ƙin auliya in Allah, ga kuma haƙa'iq ba ku iya canja su. Wayannan mutane Allah ya zaɓe su. Saboda haka Allah ya sa mu cikin zumra wanda za su shiga aljanna tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Amin.
Saboda haka an hana annabi